أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيعنا ونبينا محمد وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, masu kallon mu da kuma sauraron mu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna marhaban lale da kuma yin barka barka da Allah Maɗaukakin Sarki ya sake kawo mu wannan lokaci domin ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi mai suna Al-Muqaddimatul Izziya. Muna yi wa Allahu subhanahu wa ta'ala godiya da ya sanya mu daga cikin rayayyu masu lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana lafiya, marasa lafiya cikin mu Allah ka ba su lafiya. Matattunmu Allah ka ji kansu, ka gafarta musu, ka nawwara musu kaburburansu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. A wannan littafi dai, al'umman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan ba a manta ba, har yanzu ba mu gushe ba, muna cikin Kitabu Tahara, wanda a yau insha Allahu za mu tashi a inda malamin yake bayani, yana cewa faslun a tayammamu, wani fasali da zai mana bayani game da abin da ya shafi taimama. Shine ya ce a tayammamu, shi dai taimama, taharatun, wani irin tsarki ne, turabiyatun, wacce ake yin ta da ƙasa, tashtamilu, sannan kuma wannan tsarkin ya tattaro ala mas'il wajhi, bisa ga shafar fuska, wal yadaini, da kuma hannuwa guda biyu. Yadda ake yin taimama, kamar yadda bayanai suka gabata, shine idan mutum zai yi taimama, shine sai ya haɗa hannayensa duka biyu haka, sai ya daki ƙasa. Idan ya daki ƙasa, sai ya karkaɗe su ko ya hure su. Idan ya hure su, shikenan, sai ya shafe fuskarsa. Idan ya shafi fuskarsa kuma, sai ya dawo ya shafi hannunsa ta dama zuwa wuyan hannu, haka hannun hagu ita ma zuwa wuyan hannu. Shikenan, sai a tashi a yi sallah. Idan sharuɗan yin taimaman idan sun cika kenan. Don ba haka kawai ba mutum a ce lokacin sallah ya yi, haka kawai zai tashi ya yi taimama. A'a, akwai sharuɗa ta neman ruwan da kuma zai kawo maka matsala wajen in an yi amfani da ruwan. To duka waɗannan su ne malam zai mana bayani insha Allah. Ya ce wa sababuhu, sababin yin taimama shine faqadul ma'i hakikatan, rashin ruwa na haƙiƙa, aw ma huwa fi hukumihi, ko kuma abin da yake hukunci ko yake daidai da rashin ruwan. Misali, an nemi ruwa, an nemi ruwa, an rasa, ko kuma a'a, ga ruwan, idan aka yi alwala da shi za a rasa abin da za ku jika garinku da shi ko ku dama kununku da shi. Wannan yana daidai da rashin ruwa kenan. Shine malam ya ce misali, an yakuna ma'ahu minal ma'i, shi wannan yana da ruwan amma ma la yakfihi, ruwan ba zai ishe shi ba in ya ce zai yi alwala. Aw ma'un, ko kuma yana da ruwan, ya khafu isti'malihi, yana jin tsoron yin alwala da wannan ruwan, fawata nafsihi, idan yayi alwala za a rasa rai, ko shi kansa zai mutu, ko kuma a'a, ga wani yana jin kishirwa, idan ya hana shi wannan ruwan yayi alwala da wannan ruwan, shi wannan zai mutu. To shikenan, kun ga yanzu a nan sai yayi taimama. Ko kuma shi kansa idan yayi alwala da wannan ruwan, akwai yiwuwan Kishirwa zai halaka shi, to shikenan sai ya bar alwala, sai ya buga taimama ya yi sallah. Au fawata manfa'atin, ko kuma yana jin tsoron wucewan amfanin ruwan. Misali, ruwansu bai wuce bokati ɗaya ba, sun tanade shi, suna so su yi girki da shi, babu ruwa a gari. Idan suka yi alwalan, wannan ruwan ba zai ishe su girki ba. To yanzu sai su yi girkinsu da wannan ruwan, sai su buga taimama su yi sallah. Au ziyarata maradin, ko kuma idan ya yi alwala da wannan ruwan zai ƙara masa rashin lafiya. Au ta'akhkhura bur'in, ko kuma wannan rashin lafiyar nasa zai yi jinkirin warkewa. Au hadusa maradin, ko kuma zai kawo masa wani sabon rashin lafiya. To kun ga waɗannan sharuɗa idan suka cika, to a nan ne aka bai wa mutum dama ya yi taimama. Shine malam ya ce wa yubahu at-tayammumu, an halalta yin taimama min al-hadasil asghari wal akbari, ko mutum yana ɗauke da ƙaramin kari ko mutum yana ɗauke da babban kari. Iza wujida sababuhu, idan aka samu waɗannan sabuba da muka karanta, lil maridi, ga wanda yake kwance bai da lafiya, wal musafiri, da kuma matafi, li kulli salatin, da kuma wace irin sallah. Idan wannan sharuɗa idan suka cika, shikenan ya halatta mutum ya buga taimama yayi sallah. Wali sahihi, haka nan kuma ya halatta ga lafiyayye alhadiri, wanda yake mazaunin gida, li salatil janazati, domin yin sallan gawa, iza ta ayyanat, idan sallan gawan ta ayyana a gare shi. Wali fardin, haka nan kuma zai buga taimama domin yayi sallan farilla, ghairil juma'ati, banda sallah ta juma'a, bi sharadin, da sharadin an yakhsha fawatal waqti, yana jin tsoron wucewar lokacin sallah, bisti imalil ma'i, idan aka ce zai yi alwala da ruwan. Wala yu'idu, ba zai sake mai da wannan sallar ba idan yayi ta taimama, bi khilafil janazati, wato banda sallan gawa, idza lam tata'ayyan, idan wannan sallan gawa bata ayyana a gare shi ba. Wa fardil jum'ati, kun ga sallan juma'a, walau khashiya fawatahu, ko da ma yana jin tsoron fitar lokacinsa, ba zai yi taimama yayi sallan juma'a ba. Wasa irin nawafil, da kuma sauran nafilfili a mazhabar Malikiya, sunaniha, nafilfili da suke sunnoni, wa mustahabbatiya, da kuma mustahabbai. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Abinda muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harce, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana dukkanin matsalolinmu. Ya Allah, ka sanya albarka a cikin rayuwarmu. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.